ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على أبي الفاطمة سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ‘yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, madarta wannan bigire mai tarin albarka wanda muka zauna don yin maulidi, manya da yara, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To gaskiya dai mu ce alhamdulillah. Idan aka ce maulidi, da yawa mutane sukan jahilci me ake nufi ko ake cewa da maulidi. Shi maulidi mun ba shi suna ne da sunan maulidi don a iya ware me ake so a ce, amma a gurin addini ba ruwansa da sunan abu. A istilahin addini aikinsa yake, ko ba haka bane ba? Duk kyawun sunan abu, in ya zama aikin cikinsa ɓatacce ne, to shi kenan ya tashi daga aiki, ko ba haka bane? To idan aka ce maulidi, me muke nufi da maulidi? Za ka ji mafi yawancin katukan da ake rubuta a jikin maulidi za a ce ana gayyatar ka maulidi don murna, ko ba haka bane? Kenan aikin me? Murna da zagayowar, ko ba haka bane ba, watan haihuwar Annabi, ko watan haihuwar Sai da Fadima, ko watan Imam Ali, ko Shehu Tijjani, ko Shehu Ibrahim, ko ma wata biyu. Muna yi ne don murna, ko? To yanzu nake gaya mana cewa nake faɗa kafin ku zo, ita murna da haihuwar Annabi, ko? To ni ban ga aikin da ya kai shi ba a ibadu. Na ce don ban ga ibadar da ta yanta mushriki ba, ko ba haka bane? Da ta bayyana shi akan shi, ko da kafirshin shi akan shi, da shirkan shi akan shi, da kin Annabi ya cika akan shi, amma kuma still wa'annan abubuwan kusan biyar ba su hana shi ya ci albarkar murna ba so ɗaya. Ka ku ai abin yana da girma, ko ba haka bane ba? To kuma in mun zo muka ce za mu yi maulidin Annabi, ba komai muke ba ba ce dirasa a cikin rayuwarsa, ko ba haka bane? Ashe kam in mun ce za mu yi maulidin Sayyida Fadima, ba komai za mu yi ba face dirasa a cikin rayuwarta. In mun ce za mu yi maulidin Shehu Tijjani, ba komai muke ba face dirasa a cikin rayuwarsa, ko? Idan mun ce za mu yi maulidin Shehu Ibrahim, ba komai muke yi ba face dirasa a cikin rayuwarsa. Haka dukkanin sadatunmu. To in mun zo maulidi, duk wanda kuka ga mun ɗauko za mu yi maulidinsa, za mu karantar da rayuwarsa, muna karantawa ne don abu biyu. Na farko, don rai ya ji ya farin ciki ana ambatar abin da rai yake so. Na biyu kuma don ai koyi da hali da ɗabi'un wanda ake faɗa, ko ba shi kenan ba? To duk a cikin abin da na zayyano ɗin nan, me laifin maulidi? Ko idan misali muka yarda cewa in mun zauna a gurin maulidi dirasa muke yi, kun san ni a yau kuna jina da lecture in details, bayan ba ku saba jina da lecture in details ba, ko? To lecture in details in ka ji ina yin ta, to ina da lokaci. In ko malam wane, malam wane suna jira na, to kawai za ku ji na faɗa ne kan maudu'i. Amma dai in na sami lokacin yin dirasar kuma ina fito da wasu haƙa'iku, ko? Yanzu misali, ashe abu biyu muke yi, ko? Na farko murna, ko? A daina surutu. Na farko murna da haihuwar Annabi, ko Sayyida Zara, ko Imam Ali, ko Shehu Tijjani, ko Shehu Ibrahim. Mu dai a nan layin abin da muka fi yi kenan a layinmu, murna da haihuwar manzo Allah. Sannan wannan murnan na faɗi dalilinta da me take jawowa, ko ba haka bane? To shikenan, dirasantar da rayuwar wato Annabi mun same shi a cikin asar. Eh na'am, idan har Annabi Musa, ko ana iya dirasantar da tarihin misali haihuwarsa, ko.
Ko da raba a sarainansa, a ba da labarin mu'ujizozinsa, to lalle kam Annabi Muhammadu ne a ala. Ko ba haka bane ba? Kuna fahimta ta ko ba kwa fahimta? An ba da labarin haihuwar Annabi Musa ko ba bayar ba? An iqdi fihi fi tabuti faqdi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala ayni iz tamshi ukhtuk fataqulu hal adullukum ala man yakfuluhu. Azo bayanin reno, faraja'naka ila ummika kai taqayra aynuha wala to ba haka bane ba? Allah ne yake ba da labarin haihuwar Annabi Musa da zagayen da ya yi. Ko kaji wani mai kwashashen albarka wai yana neman addinin da mahaifiyar Annabi Muhammadu ta mutu akai, bai kuma nemi gashi can Allah yana cewa ya yi wa auhaina ila ummi Musa, ba kuma ka san wani addinin take ba. Ko da Allah ka san wannan take yi? Wa auhayna ila ummi Musa, ko ba haka bane ba? Amma kuma anan kaji Allah yana cewa eh yawa haka rahimakallah. Allah yana cewa menene? Kai tsaye kuka ji tana maganar, ko ba haka bane? A niqdu fihi fi tabuti, Allah ne yake gaya mata sashi a cikin akwatin, faqdu fihi fil yam, je ki wurga shi cikin teku. Eh, ya akhudhu adu, ya ma gaya mata gun Fir'aunan zan kai shi. Allahu ya akhudhu aduwwun li, wanda zai ɗauke shi makina ne, makiyinsa ne. Yana ɗaukar sa to wa alqaitu alayka muhabbatan minni wa litusna ala arre ne ka aidona. Ga ma yadda aka yi izamshi oktok fa taqulu hal adullukum ala man yakfulu. Lokacin da an kawo mai masu shayarwa duka yaƙi kamawa, gashi kuma Allah ya jarrabi na Asiya da sansa, kuma ta gaya wa shi kenan kawai, to shi kenan wannan ba za a yanka shi ba, kuma yanka kowa ake yi. Mana Allahu kenan, dan ya gwada maka ni ne Allahu ne, kayar da kai din kai za ka raine shi. Allahu kenan. Saboda haka la haul wala quwwa, la haul wala quwwa illa billah. In na sami lokaci ina son in yi jawabi in details. Kuna fahimta? Ehen, Annabi Musa ne wannan. Ya isa a bada labarin haihuwar shi da rainan shi, sai Annabi Muhammadu ne bai isa ba? Ko ba haka bane? Annabi Isa alaihi salam an bada labarin cikin shi, fa hamalatu fantabazat bihi makanan qasiyan fa ajaa al makhazu. Mu ma muna cewa an yi ciki da annabi, an yi naƙuda, ashe a gunwa muka koya? Gun Allah. Na tabbata Annabi Muhammadu ya fi Annabi Isa. Saboda haka ba da labarin ɗaukar ciki da naƙudar Annabi Muhammadu shine a ala da Annabi Isa. Wani Allah ne ya ce ai ba mu ji an ba da labarin haihuwar Annabi Muhammadu a cikin Alƙur'ani ba, sai mu ce kaji an ba da labarin haihuwar Annabi Isa a cikin New Testament, ko kaji an ba da labarin haihuwar Annabi Musa a cikin Old Testament? Akwai? Amsa babu. Na baya ne suke neman tarihi. Sadaka da wani littafin a baya da za ka ji tarihin Annabi Muhammadu da haihuwar shi. Ina fata kuna gane ni, kuna gamsuwa? To shikenan, sai mu ce yau zaman na Fatima muke ko? To ita kuma mace fa a ƙwarai da gaske, eh, an yi maulidin mace, kuma wannan macen na tabbata sai da Fatima ta fita, ko ba haka bane? Iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka anta. Falamma wada'atha ko قالت رب إني وضعتها أنثى الله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قالوا يا مريم قال يا مريم أنى لك هذا قالت النبي نفشي
لا إله إلا الله.
Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Eh?
Ashe kan ba ana iya ba da labarin haihuwar mace, ko ba haka bane? An ba da labarin haihuwar na nawa? Maryamu. Kuma wallahi ba ta kai na Fadima ba, babu bukata ko? Kummalu guda huɗu ne cikin mata, in ji Annabi: Asiyatu, Khadijatu, Maryamu da Fadimatu. Baka da buƙatar in gaya ma wace ce tafi wata a cikin su, ko ba haka bane? Saboda ita sayyidatu nisa'i ahal jannati ce, duka ba su aljannan? To sayyidatu nisa'il alamin ce, ba su a ciki? To ashe kenan halal ne a bada labarin haihuwar mace da rainanta. Shi yasa muke zama mu tattauna, mu yi dirasa a cikin haihuwar sai da Fadimatu Zahra, ko ba haka bane? Da rainanta. Abu biyu ne zai ba mu fa'ida a cikin abin da muke yi. Inda zikiru salihina ta tanazzalu, to ina salihinan da suka kai ta? A gayan sunansu. Dukkaninsu salihan almajiranta ne na ƙasa, su kuma na saman madadinta ne. Eh, ƙasan duka almajiranta ne, ma'ana 'ya'yanta ne. Shi sa a wata waƙa na ce dukkan masu ceton bayi 'yan tawagarta ne. Dukkan su wa'annan na ƙasan to 'ya'yanta ne, su ne masu ceton. Na saman kuma da na ce madadinta ne saboda ita ruhin Annabi ne, shi kuwa ruhin Annabi shine mai madadi, ko ba haka bane? To kaga na saman madadinta ne, na ƙasan kuma 'ya'yanta ne. Ina fata nan ba matsala, ko ba haka bane ba? Mu huce nan ba matsala. Yawa, inda kuma ana buƙatar ƙarin bayani sai na yi, saboda ina da lokaci yau in detail. Kuna ganin lecture ta, kun saba jinta a guje a guje a guje a guje, to yau kuna jinta kuma da wani yaran. A ƙa'ida ta za ku ji na fi amfani da baitocin show. Baitocin show a ƙa'ida a ƙarshen lecture suke zuwa. To in ka ji kawai na faɗa kan baitocin show, to ba lokacin wa'ancan ragowar ko, saboda shi karatu a ƙa'ida da ku ji lecture ta bata wuce minti 20, 30. In na zo Lokoja ne ma take yawa, amma in ba da Lokoja ba gaskiya 15, 10, har ta minti 5, kai har minti 2. Na je wata lecture aka ce minti 2, na ce to na yi minti 1 da sakan 58, tana nan a wayata, na sa a Facebook dina. Minti 1 da sakan 58, na ce assalamu alaikum. To kenan yanzu duk magama maganar dalili akan maulidi, ko mun yi bayanin me maulidi, me muke nufi da maulidi, ko me ake yi a cikin maulidi, kuma mun kawo dalili da hujjojin abin da ake yi a gurin maulidi. Na farko, halal ne ba da labarin haihuwar wani da rainansa, ko da mu'ujizozinsa. Muna yin na Annabi. Ba yadda za a ce wa matilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya tawakkau ahushu biha ala ganami waliya fiha ma'arib ukhra, qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, qala khudha ولا تخاف سنعيدها سيرتها والضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى نريك من آية الكبرى. Wannan mu'jizozin Annabi Musa ne, ko? Walaqad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin, tara aka bashi, bai isa ya kara ba. Shi ku Annabi Muhammadu free hand aka bashi, ba iyaka ba adadi, saboda me? Tasirin duka a hannunsa yake. Wannan ku jira ni gobe. Tasirin duka. In ka ji Shehu ya ce da Annabi huwal kullu, da gaske ne. In baka riska ba, zan riskar da kai gobe. Wallahi huwal kullu, duka Annabi ne wallahi, kuma minhul kullu, wallahi duka daga Annabi take, kuma fa ba rigima a ciki, ko ba haka bane? Wani kasan sai oh, in ce duka Allah ka ji wawa, ko ba haka bane? Ai magana ake ta duka, kullu aka ce, ko wawa Allah ba shi bai cikin kullu, a wajenta yake, ko ba haka bane ba? Shi kadai ne, kamar yadda shai'u duka abin da ba Allah bane shai'u, ko ba haka bane? To haka kullu ai ba cikin ta, shi kadai a wajenta, amma duka dai daga Annabi take, kuma Annabi ne duka. Amma ku biyo ni gobe details. Duk wanda aka zo tattauna tarihinsa ana da buƙatar sanin waye shi. A bani lokaci, na ci minti nawa ne? Ana da buƙatar sanin waye shi, shine abin da ake fara nema a tarihin kowane mutum, ko?
Ce ai shi ne wani dan wani, in akwai dan wani dan wanan kuma sai a dan ƙara dan wani dan wani, ko ba haka bane? To ita Sayyida Fadimatu Zahra sunanta Fadima bintu Muhammadin, ko? To ina ga an ce Fadimatu bintu Muhammadin, to ba da buƙatar kuma wani sabon dangane, ko ba haka bane? Ita ce Fadimatu 'yar Annabi Muhammadu. To kuma ina wani abin jingina? Ina ga authority ya ƙare, ko ba haka bane ba? Fadima 'yar Annabi Muhammadu, kuma ya danganta da kowane zuciya, kowane ruhi da yadda yake jin Annabi. Mu dai mun gamsu, ko ba haka bane? In an ce Fadima 'yar Annabi Muhammadu, to ya isa kawai, ba kuma wani sharafi da za a ƙara. 'Yar na Khadija ko Al-Kubra. Babu saɓani a cikin cewa na Fadimatu Zahra alayhi salam ita ce ƙarama a cikin 'ya'yan manzon Allah duka. An fahimta? Ita ce mafi ƙanƙanta a shekaru, mafi girma a daraja. Wannan Annabi ne yayi, ko ba haka bane? Mu kuma ba mu tambayarsa, ba mu tuhumarsa ya aka yi, ko dan mun san shi ma yan tsiku ne in huwa, to ba mu tambayarsa, shi ma bai tambayi Allah ne isa ka ware Fadima ba, ko ba haka bane? 'Ya'ya dai duka na Annabi ne, ko? Sai muka ga yayi wani abu da wani keɓewa akan wata, ba mu da tambayarsa, ko? Amma akwai hadisai na umumai wa'annan duka sun haɗa, amma ya keɓe Fadima da wasu ihtisasai da wasu hadisai da wasu mazaya da wasu manaqib, kuma ba mu tambayarsa, ko? To ya aka yi? An sami bambanci da saɓanin ruwayat akan wiladarta, mana date of birth nata. An gane? Saɓanin ya koma akan bambancin malamai. To alhamdulillah gashi nan ta zo. An fahimta? Saɓanin ya sai da na ce mai tun da za a kira mun mai gyara yana mun wani kalle-kalle akan wannan, sai mu siyo wata sabuwa mu saka dan kawai mai wannan maulidin mu ji daɗi. Ba ruwan mu nan sai da muka sani ce. An fahimce? Tun ɗazu nake mai magana. To saɓanin ya koma kan bambancin sabab ɗin. An fahimta? Ruwayatu da yawa sun bayyana cewa asalin Sayyida Fadima, idan dukanmu nan bani Adamu ne, to ita asalin tufa ce daga aljanna. Kaga ita an yi ikhtisasinta, ko ba haka bane ba? Dukkanmu nan an ce bani Adama ne banda sharifan ciki, an fahimta? Saboda su ma'alin su Annabi ne, ko? To in an ce kowa bani Adama ne kaza, to ita an keɓance ikhtisasan, an ce wato hadisan duka suna komawa ne kan tambayar da Nana Aisha ta ma Annabi Muhammadu, ko? Saboda idan Nana Fatima ta taho, Annabi yana miƙewa, ko? Ba dan ta fi shi ba, haka Allah yake girmama Annabi, ba dan Annabin ya fi Allah ba, ko ba haka bane? Ya ce kai masu kiran ka Rasulullah ta bayan katanga mahaukata ne, aksaruhum, ko ba haka bane? Me gyara kimtsi, kai baka taba ganin wai bawan da sarkinsa ne yake goyar da za a yi mai ladabi ba sai Annabi Muhammadu. Kaga kai a garin ku abin da ka saba dai bawa ne ke koya ma mutane yadda za su ma sarki ne ladabi, amma shi wannan bawan sarkin ne mai koyar da yadda za a yi mai ladabi. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, order circular 1, circular 2 fa la tarfa'u ahir. Wannan da Abubakar da Umar ake. Saurawa ya rage, saurawa ya rage. An ta haɓaɓa amalakum aka ce antum la tash'urun akan Abubakar da Umar. Wannan bawa ya kasaita, wannan bawa ya kasaita. In ka kalli abin kai sai ka ce ga wannan kamar ba komai bane, a gun Allah komai ne tunda wannan Muhammadu ne. Ina fata kun gane. Wai kuna fahimta inda nake dosa? To wannan ne Annabi Muhammad. To ya koma kan saɓanin da aka samu na sabab ɗin ta, ko? In ta taho sai ya miƙe ya bata wajen zamansa, ko?
Ka san tun da shi ne symbol ɗin imitation, ko ba haka bane? Aikinsa duka shari'a ce, ko kwaikwayo ake, yana kwaikwaya muku me za ku yi don ku amfana. Shi ba wani amfani da zai samu a cikin abin, ku yake haskawa, mu kenan, ko ba haka bane? Kenan ya kake ji da abin da in ya taho annabi yake mai irin wannan girmamawa, masalamin girman wannan abin a cikin annabawa da mursalai da mala'iku, masalamin girmansa. Malam Dagi, in abin in ya taho sai annabi ya tashi ya tare shi, ya sumbace shi, ya kan sumbaci sai da ya sa harshensa a bakinta. Kuna ji na? Ana na Aisha ba za ta gane ba da baye kenan madadi. Kasan Annabi Muhammad wataran ɗaya daga cikin jikokinsa yana jin kishirwa, ba ruwa kuma a kusa, aka ce da ya kama shi ya sa mai harshen a baki, kawai sai aka jina kat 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 kat, ya zuba mai ruwan ta nan. Ruwa ya fito ta harshen nan, in ruwa ya isa kai ya zo. Kai wallahi ban san annabi da daɗi, ina ta jin daɗi fa wallahi, ina ta jin. Kuma wani sa'in irin wannan na ɗaki ya fi daɗi. Yanzu in Allah su biƙa ne ba duk zai rinka yi, ina hange hange, ina tunanin ina za a jiyo ni. Yanzu ku hankali na a kwance nake yi. Ya ba ta guri. Sai na Aisha har wata ran abin take tambayar sa, to malaka idza qabilta Fatima ja'alat lisanaka fi, me yasa in zaka sumbace ta nake ganin kana sa harshen ka bakin ta? Sai ce ya Aisha, kuntu na kasance lokacin da usriya bi aka Isra'i da ni, Jibrilu ya shigar da ni aljanna. A wata ruwayar akalat ne min jami'i thimari, dukkanin wani ɗan ice na cikin gidan aljanna sai da aka ciyar da ni shi, aka tattara mazayarsa da kome nasa da daɗinsa da nukonsa da tsatsansa ya zama tsatso a jikin sulbin Annabi Muhammadu. Ya ce da na sauko na je ma Khadija, to an sami na Fadima ne da wannan tsatsan wanda aka tattara shi daga kayan itaciyen gidan aljanna. Ya ce to duk lokacin da nake son in ji ƙamshin gidan aljanna to ƙabiltu Fadima, sai ce ta. Duk lokacin da na ji ina buri in ji ƙanshin gidan aljanna to sai in sumbaci sai da Fadima. Shi za ga ina mata haka. To kun ga in wannan hadisin ya tabbata, ko ba haka bane, to zai zama lallai lallai kam haihuwar sai da Fadima bayan aiken annabi. Malaman sunna mafi yawancinsu sun tafi akan cewa an haifi sai da Fadima lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shekara 35, lokacin da Qurayshawa suke ginin Ka'aba. Amma yayin da waɗannan hadisai suka yawaita na cewa an yi Isra'i da Annabi, na san ma'arufai ne waɗannan hadisin, ko ba haka bane? Hadisin sai da Fadima tufar aljanna ce ko simarin aljanna ce, ma'arufi ne kurunku. To in ya zama wannan ne sababinta, lallai zai zama sai bayan aike kenan aka haife ta, dan ba a yi mi'raji da Annabi kafin aike ba. Sharaɗin ganawa da Allah bayan aike ne. A duk da can Allah yana, Annabi yana ganawa da Allah, dan ba wanda nan a cikin ku ya isa ya ce min kafin shekara 40 din shi Annabi bai san shi Annabi bane. Kuntu nabiyyan arifin bi nubuwati. Na fita ko ban fita ba? To alhamdulillah, alhamdulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wasu malaman daga cikin malaman sunna kamar Ibn Abdul Barr da Imam Hakim a cikin Mustadrak sun tafi akan cewa an haifi sai da Fadimatu Zahra bayan aike da shekara 1, da manzo Allah yana shekara 41. Ko malaman Ahlul Baiti mafi yawansu sun tafi akan cewa an haifi sai da Fadima manzo Allah sallallahu alaihi bayan aike da shekara 5. Wasu daga cikin malaman Ahlus sunna kamar Ibn Abi Salj al-Baghdadi yana da ra'ayin irin na Ahlus sunna, an haifi sai da Fadima kafin aike da shekara 5. Wasu daga cikin malaman sunnar kuma biyu ko uku sun tafi akan cewa an haifi na malaman Ahlul Bait kai biyu ko uku sun tafi akan cewa an haifi sai da Fadima Zahra shekara 2 bayan aiki. To kaga in muka auna daga shekara ta 5 kafin aiki Mafi dogon zango shine shekara 5 bayan aike, akwai interval na shekara 10. Amma mafi rajihi dai, in dai wannan hadisan da suka zagaya a cikinmu na cewa na Fatima asalin ta tufa ce ta aljanna, to kun ga za mu ajiye maganar ma haihuwa kafin aike, sai dai mu dawo bayan aike mu ɗauka. Shi kuma bayan aike ɗin za a koma ne kan saɓanin da aka samu wajen lokacin da aka yi mi'rajin. An gane? Na ma wani topic ne mai zaman kansa, bai kamata in shiga ba. To amma dai ala ayata halin mun yi magana wadda za ta dan bamu wata fa'ida akan matsalar date of birth, ko ba haka bane? To an yi ciki da Nana Fatima, Nana Khadija ta yi ciki da Nana Fatima cikin abin mamaki. Ta ce ban san ma na yi cikin ba. Kamar irin na mahaifinta, ba morning sickness, an san morning sickness ko? Ba laulayi, ba ciwon ka, ba ciwon, ba ciwon. An fahimta? An yi ciki da Nana Fatima Zahra alaihi salam a lokacin Nana Khadija tana cikin wani irin kunci. Kun san ko na me? Ka san fa shi ma abocin baiwa dole ne sai ya haɗu da jalala. An fahimta? In ma kaga kawai kana tafiya zalin halin, to ka ce ƙarya kake. A ka ce ƙarya kake. Annabi ya ce me sansa na gaske wallahi sai an jarraba shi. In ka ji surutu wallahi da wasa kake yi. An fahimce ni? Wa alaikum salam. Bismillah, bismillah, bismillah. In dai ka ji shiru to wallahi da wasa kake. Na'am. Bismillah. Ayyadakallah, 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 ayyadakallah. Lafiya lau. Ya hidima? Saboda haka ba yadda za ka yi ka ce kana yin lamarin annabi ka ji shiru. In ka ji shiru ma labari kake yi, sai ka ji ƙwarzaba. An fahimta? To wai fana na Khadija duk matan Makka gaba suke da ita. Ta aure duka ba sa kula ta. In kai sallama ba a amsa, banda musulman ciki. To kuma a lokacin musulman guda nawa ne? Abinda za ka auna kenan. An kai shekara 13 ba ni ji akwai mutum 1000, sai ka ce ba za a je ba. Addinin da aka aiko shi ya tafi masharikal arzi magariba, an shekara 13 ba mutum 1000. In banda sai ka ce kai wannan addinin ko zai je? Ko ba haka ba ne ba? Amma kan ka ce me wannan? To ba a kula ta, ba mai mata magana, ba wanda za ta yi. Saboda me? Ita take da Annabi Muhammadu. Kuma kun san me? Na rubuta a cikin wani littafi da na yi wai shi Tabsiratul Muttaqin fi sirati Khadija sayyidati ummatul mu'minin. A ciki na rubuta yadda aka yi mata bi annabi ta sai. Ku mutane mafi gani kawai suke daga maganar cinikayya ne, ba daga nan ba ne. Dama can tana bin sa tun ran da aka haife shi take tracking ɗinsa. Ta san shi tun ran da aka haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam take tracking ɗinsa, kuma sai ta ɗauka.
La ilaha illallah.
Wannan ma maganar mai tsara duk wani fim ne nata, yana daga cikin fina-finan da ta shirya don ta ɗau abinta. Ina fata an gai kun san waya ta rabu biyu, wasu sun ce ai zuwa aka nema wa annabi aiki, ba wani wanda ya je ya nema ma lokaci ne yayi ta kuma yi tracking kayanta ta ɗauka. Yadda abin ya faru, ta ce ran da aka haifi shugaba muna zaune da wasu mata, sai muka ji hatifi daga sama ya ce a wannan daren shugaban farko da ƙarshe ya sauka. Ta ce duk matan suka kama surutu wa wa wa, ita ce ni kaɗai ce ban yi magana ba. Kuma tun daga nan na fara neman sai na aure shi, kuma sai da na aure shi.
Khadija.
Da kuɗinta da komai yau, amma ba mai kula ta saboda wa Annabi Muhammadu To in kowa bai kula ni ba, ina da annabi sai me?
sallallahu alaihi. Shikenan.
Abin da ya ce da mutanen Madina, ka san da aka tafi bayan an yi fato Makkata aka wuce Hunaina, an samu ganimar da kusan ba a taɓa samu ba a musulunci. Da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kai ba a bada abu fa in ana maulidi.
Ya hankuri da Allah, bari bari.
Waye mai waye ce a raba abu? Waye ce ana raba abu in ana maulidi? Eh?
Wani ta jima kai ta yi da ka zauna.
Yana daga breaking abin nan maulidi. Maulidi irin wannan na kankanin lokaci bari za ku yi duk a gama, kowa sai a sallame shi a tare. Ko maulidi da kuke a nan garin ana tsaka a fito da abin rabo, kuskure ne, ba a yi. Yana diversion din mai magana. Yanzu ni daga aɗifar da nake gaya muku ta ɗauke shi kenan, kun cuci kanku.
Har na kusan manta inda nake. A daidai to ai daidai na nake, ai ba haddacewa ne ba, zuwa take nake faɗa.
Aka yi kuma za Allah sallallahu alaihi wasallam na Khadija ta dinga lafi sai da ta ɗauki kayan.
Eh, daidai inda na tsaya nake nufi.
Lokacin
Yawwa, ba sa kula ta. Ta ɗauki annabi ko? Shi ma kansa auren na Khadija da annabi topic ne mai zaman kansa, da za a ba ku labari za ku ji daɗi. Za ku san ba aure aka zo yi don haƙuri ba, ni ban yarda ba. In dai na Khadija ta aure annabi ba ta saba masa ba, za a yi yin aure ba a saba ba. Kai mana. Kakkace min mata, eh haka annabi ya ce, amma ka ba ta training ka gani. Za ta yi ko ba za ta yi ba. Na Khadija ta yi sample, na Fadima ta yi sample, kenan zai yi. Ko ba haka bane ba? Malam Dagi ya yi haka. Topic ne mai zaman kansa. Za mu zo da ku, da na ba ku details na yaya ake yi. Amma na fara yin maganar ɗazu. Wata ran in na zo nan za ku ji ba maulidi yana daga cikin maulidin annabi da san annabi aure ya daɗi a sami 'ya'ya positively. An fahimce ni? To wata ran nan za mu tattauna. To wannan rashin maganan da ake wa Nana Khadija ya ɗan dame ta. To sai ya zama a duk lokacin da ta shiga damuwa kawai sai ta ji daga cikinta ana mata magana, ki haƙuri umma, ai kaza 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 kaza, kawai sai su dinga hira tana ɗebe mata kewa. Nana Khadija ba ta taɓa gaya ma annabi ba. Sai wata ran da shugaba ya shigo sai ya ji tana magana ita kaɗai. Sai ya ce a dan ka san shi annabi Muhammadu ya fa sani ko basirun bisiril gaibi qabla kiyani, annabi ya san komai abin da aka yi da abin da za a yi nan gaba. Ya aka yi na ce maka ya san abin da aka yi? Ai tun kan a haife shi annabi yake ce, Allah yake ce mai alam tara kaifa fa'ala rabbuka da sahabil fil, ba a shekarar filin aka haife shi ba? To me yasa ya ce mai alam tara, shin baka gani ba? Ya amsa ya kamata ta zama na in ka ce mun bi ashabil fil kusa ce, to kaifa fa'ala rabbuka bi adin fa? Eh, alam tara. Eh, yanzu sharifin zan baka labari, baka gani ba ɗazu a tsauni? Me nake so in gaya ma? Abin da ka gani ko? Amma idan labari zan baka zan ce sharif ai ɗazu a tsauni kaza kaza ko? Amma idan na ce sharif shin baka gani ba ɗazu akan tsauni, me ya kamata ka ce? Ai na gani. Ko fa qur'ani nake faɗa ko ba shi ne? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka? Yawa. To annabi ya sani.
Muhammadu Rasulullahi.
Da ya shigo sai ji tana magana, sai ya ce nan Khadijatu da wa kike magana kuma? Sai ta ce wallahi tayin nan na ciki na ne, kullum sai ya taimin hira. Ita a lokacin bata ma san ko me ba, namiji ne ko mace bata sani ba. Kawai dai tana jin hiran. Sai ce mata haza Jibrilu, kin ga Jibril nan yanzu ya sako ya ce min sunan ta Fatima.
La ilaha illallah.
Ya ce ɗiya ce mai albarka mai girma, kuma zuriya ta za ta wanzu ta cikinta. Allah ya mata albarkar da baki ba zai iya faɗa. Lallai an raini cikin na Fatima irin rainon gidan annabta. Kun san addini mu muna da annabin da shiga ban ɗaki ma sai da ya koya mana saboda ƙwarewa. Shiga ban ɗaki fa. Wannan irin wannan ko ba haka bane ba? Shi isa wani bature yake faɗa, Allah sa intro ko Reverend Bosworth, Dr. William Draper yana cewa just 4 years after the death of Justinian was born in Mecca in Arabia a man who of all men has exercised the greatest influence upon the human race. Yace to guard the daily life of one side of the human race. A ce kai ne kake ba da tsarin rayuwar da 1/3 mutan duniya suke biya, isa asara ba. A ce kai ne kake leading mafi yawancin empires na duniya kai kadai, kuma daga open ka taso, ya isa asara ba. Har ne me yake hada? Kan yanzu ne? To Ciki an ba da ka'ida da za a raine shi a wajen Annabi Muhammad. Shi ma ku bi ni bashi. An raini cikin na Fatima a gidan annabta, an haife ta a gidan annabta, ko ba haka bane? Wanda an haife ta mafi rinjaye da babu saɓani shine 20 ga wata a Jumada akhir, ko shine watan da aka haifi na Fatima Zahra. Na Fatima Zahra ta sami rainau a gidan shugaban farko da ƙarshe,
sallallahu alaihi wasallam,
shugaban annabawa da mursalai, shugaban mala'iku da aljanu da duwatsu da tsuntsaye, ko ba haka bane ba?
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam,
Al-anbiya jami'uhum ahya'un lamma atal bait al-muqaddas ja'u sallabihim wa hum ladayhi dole sai sun yi haka. Kana al-imamu yana gaba wa kulluhum ma'amuma, kowa yana baya a cikin annabawan. To wannan ne baban na Fatima wanda yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi tana zuwa ko?
sallallahu alaihi wasallam,
To kaga kenan na Fatima za ta ce addabani man addabahu rabbuhu, ko ba haka bane? To idan malam A da malam B da malam C da malam D da malam E suka iya bada tarbiyya, ina ga Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Idan shehi A da shehi B har zaka ji an ce ai wannan shehin tarbiyya ne, ko ba haka bane? To in ya isa ya zama shehin tarbiyya, ina ga Annabi Muhammad. In ana yin tarbiyya a hannun za a samu, ina ga Annabi Muhammad. Saboda ka ba wani mai kokwanton cewa na Fatimatu Zahra ta sami tarbiyya sama da ta kowane ɗa da aka taɓa haifa, saboda ita tarbiyyar gidan annabta ce. A lokacin tana ƙarƙashin kutubar da ba kutuba kamar ta, ita ce na Khadija ta Kubra. Yanzu ko shi kutubi iya nazarar ruhin sa ma tarbiyya ce. Ai wani shehin ka zo gaban sa duk wiwin ka wallahi yana buga ma ransa shikenan, ko ba haka bane ba? Shi ne ne kare ne ya ka wallahi gobe ka fara ja kana boyewa, jibi zai ka fara kwana biyu baka sha ba, la ilaha illallah tana ratsa ka ka ji ba abin da yake ma daɗi sai ita, ko ba haka bane ba? Innal ladina amanu wa tatma'innu qulubuhum ala tatma'innul qulub. Na Fatima ta sami tarbiyya a gidan annabta, ta tashi cikin challenge saboda ana aka da matsatsi na farin da'awa sama da 'yan uwanta. An bayyance ni, kun san 'yan uwanta Utba da Utaiba ne suka aure su ko? 'Ya'yan Abi Lahab. Da aka saukar da babbar da sai ya ce to a sake su. Ɗayan ya sake su ya ji kunyar annabi, ɗayan kwa da bai da kunya ya zo gaban annabi ya ce to tun da kaza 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 an saki yar taka. Da ya juya annabi ya murmushe ce Allahumma arsil alaihi kilabaka, Allah ka aika masa da karnukanka. Tun da Abu Lahab ya ce na san Muhammadu in yi magana ba ta komawa, sai ya sa a rinka gadinsa. Ranar an yi zahiya an kanta tsakar dare zaki ya zo ya tsatsallaka shin shi na wannan, shin shi na wannan, shin shi na wannan, sai da ya zo daidai kansa ya kama wuyansa ya kakaka ya karya ya tafi da shi. Ya je ya fata fata da shi ƙwararre da ya mutu. Ya to Allahumma arsil alaihi kilabaka, annabi bai zartarwa a soke. To ita ta tashi a lokacin da ake da'awa. Ba na son in wuce an yi hijira ba lokaci. Sai dai Abubakar ya nemi auren na Fatima, ko ba haka bane? Amma lallai sai dai Abubakar yana da girma, amma gadon ari sai fanna, ko ba haka bane? Sai dai Umar ya nemi auren na Fatima, annabi ya ce a muna intizarin Allah kuma karama ce. Ko wasu ruwayoyin sun ce a'a akwai Abbasu ya ce ma Sayyidina Ali jika ka nema. Amma mafi ruwaya da ta shahara gurin malaman ahli sunna shine wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da Sayyidina Anas, ko sai wahayi ya lulluɓe shi. Da ya faɗaka ya farka sai yake cewa ya Anas, ka san me Jibril ya zo min da shi? Sai ce fansar iyaye na. Ka san su sabai ransu da na iyayensu suke ajiyewa, kuma ba da wasa ba. In kana son ka san wannan magana ba irin namu bane, ka nemi tarihin Balarabe ka ji. Balarabe in ya ce magana ta zauna, ko a zamanin jahiliya baya ƙarya, in zai zai kawai, in ba zai ba ba zai ba. Ka nemi tarihin Balarabe ka ji. In ya ce na sallama na sallama, in ya ce wallahi ba zan sallama ba ba zan sallama, ko me za a yi ba zai ba.
Haka suke in sahabban nan ba da suke cewa bi abi um ba irin namu ba ne na baki. Mu ma mu yi ƙoƙari ya zama na gaske, alhamdulillah. Ko ba haka ba ne ba? Na san ko ba haka ba ne ba. To kada mu rinka jin abin iya baki, mu rinka ayyana shi gaske, ko ba haka ba ne? Bi abi anta um ya rasul, to a ji gaske ne, ga baban ga baban su tafi, annabi ya wuce. To da ma haka ne, annabi aula bil mu'minina. Ai to kuma sarki zai wuce ko da bayi za su kare duka, ko ba haka ba ne ba? Sai ce to Allah ne ya mun umarni in aurar da Fadima ga Ali. Ali bai gari, annabi ya aike shi, ya ce zai ka kira min Abubakar da Umar da Talha da Zubairu da sauran. Ya je kira su, annabi ya dinge huɗuba, ya yi doguwar huɗuba da sharhi a ciki, yana cewa shi lamarin Allah yana tafiya da ƙudurarsa, ƙudurarsa tana tafiya da hukuncinsa. Ma'ana Abubakar da Umar ba hana ku ne ba, ko ba haka ba ne ba? Ƙudurar Allah da ikonsa ga inda ya ce a yi, kuma su ma ba sa tuhumar manzon Allah, ko ba haka ba ne ba? Da ko ka ba mu sun san maganar annabi Muhammadu kada'iyya ce, yanke ce, daga annabi take, ko ba haka ba? Daga Allah take, ba wai son zuciya ba ne ba. Allah a azal ya zara Ali za a aura wa Nana Fadima saboda yana son ya fitar da zuriyar manzon Allah ta wannan gurin, saboda haka sai set ɗaya ne za su iya wannan aiki. Ba wanda zai iya auren Nana Fadima. Wannan tasiri dan farka ai zai iya ɗauka wani in aka ɗora mai abu ma ta kurkushewa ne wallahi. Ka san wani ya shiga halwa kwakwakwakwakwakwas zai zati ya zo, me kake so? Ya ce mukamin si da Abdulkadir. Ana ɗora mai sai raga ga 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 shi kenan, gaɓoɓin da suka ɓaɓɓalle. Waye waye gaya masa? An fahimce ni ko? Eh, ba zai iya ba ne ba. To Allah ya tsara cewa a sabiƙar ƙudurarsa cewa naslin tunda ba annabi bayan annabi Muhammadu, to ba zai yi kuma a ce an bar ɗan shi mace namiji ba. In dai ɗan annabi Muhammadu ya wanzu bayan manzon Allah, to dole annabi ne, kuma ba annabin bayansa. Saboda haka sai aka zatanta ta a mace, amma kuma macen fa tafi maza samfurinta na to in aka ce na mace ba ta haila ba ta nifasi, to kuma mai rage? Eh, ka ga kuma wani kawai wani abu aka yi maka saboda Allah ya gwada ni Allah ne. Ka san a ka'ida shi tsuntsu ba zai tashi ba sai da fiza, ko ba haka ne? Fiza kuma muka sani na gashi ne, sai ya bat. Ya sunan bat? Jemage. Zai jemage, shi kuma bai da fiza din, kuma yana tashi. Eh, ni ne Allah dan gwada maka ina da iko. Ka'ida zaka ga shi tsuntsu sai da fiza, fizan kuma mai yawa, mai gashi mai daidai, sai ba kuma a haɗe da tantani, kuma yana tashi. Dan kakkace ai Allah ba zai iya yin wani abu ba. Wannan lecture ta fi daɗi. Ni irin wannan maulidin shi za rinka haɗawa ma, na fahimta a ni na fi sakewa a nan ne. Ka ga dai na sami lokaci wajen awa 1, da yanzu ina ta jin ana jira na, da yanzu ma na katse. Kuma kun ga ko rabi babba, amma na san za mu tsaya, za mu ɗora wata ran insha Allah. Eh, a da okay, a da saura, da saura, saura kwata. Surata suka zo, manzala ya huɗu ba, aka kawo dabino ya raba. A lokacin sai na Ali yana dawowa tun daga bakin gari, aka ce masa, ka san me ya faru? Sai me ya faru? To ai an ɗaura aurenka da Nana Fadima. Nan take faɗi ya sujada. An fahimta? Ya ƙara so gurin manzon Allah, ya iyar da sako. To annabi ya ce yanzu nan Jibril ya zo ya bani umarnin cewa Allah ya ce in aura ma Fadima. Na aura ma Nana Fadima bisa sadaki, alhamdulillah, azurfa 400 in ka yadda. Kun ji annabi Muhammadu wai in raditu, in radita, in ka yadda. Allah zai ki, da Allah zai ki. Amma wai saboda haƙƙin shari'i na aura maka auren na na Fadima a bisa sadaki a azurfa 400 in ka yadda. Ya ce na yadda ya Rasulullah. Ya ƙara faɗuwa. To kawo kuɗi. Ya ce kuma ban da kuɗi. Ce to ina silkenka? Je ka siyar. Ya je siyar da silke, aka kawo a ciki, aka siya mata yar tabarma da katifa wadda aka cike ta da tankar dabino, yar gidan annabta fa, ganyen dabino shi aka cusa a ciki, aka dan sai mata dan kwano da batta To shine aka kai ta. Ko daga nan sai mai sai kai amarya ko? Sai da Fatima ita ce amaryar da aka yi wadda ba a taɓa yin irin ta a duniya ba. Kun san me yasa? Annabi ne da suna na Aisha suke raka ta. Saura mai rage? Annabi na gaba, su kuma suna ba da ayye mama ayye mama. Labari yake ba, waƙoƙi suke bayarwa. Ai mu a Hausa sai mu ce ayye mama ayye mama, ko ba haka ba ne ba? Annabi ya kai ta ɗaki da kansa. Yana da kyau uban Yesu rinka kai ma ƴaƴansu ɗaki. Ni ƴata ni zan kai ta ɗaki, ya wani labari irin yadda annabi ya haka zan yi. An fahimta ko? Ƴata ni zan kai ta ɗaki. Haka annabi na kai shi tudu? Wata kunya kuma kake ji? Sayyidina Ali yana ɗakin aka kai ta, ya ce zauna, ta zauna a kusa da Sayyidina Ali. Yace matsa. Akwai bambanci tsakanin halal da me da haram, ko ba haka ba ne? To idan da sunanta haram, yanzu sunanta halal. Matsa, kun ji ko? Matsa haka. Yace matsa mana, nace ya ce matsa, ta matsa. Yace a karuwa, aka karuwa. Ka san wa'annan biyun sun fi kowa ganin, su suke ganin annabi a halitta. Dukkan su sun yi haka, sun san waye a imana, suna masa kallon da a halitta ba mai mai wannan kallon, ko ba haka ba ne? Saboda in ma'arfa ne su ne bankinta. Kowa ma ba bai kalli annabi ba irin ka san su sahabbai duka ma uwai su ne ce ku ba ku san annabi ba. Aka tarrake su malam sai a hankali, tunda ku annabi ne ya nuno uwaisu, ai uwaisu yana da garanto ko bai da garanto? Yana da garanto akan da abin da zai faɗa, wai kuma shine zai wa sahabi addu'a. Kai dai ya kamata ka bincike me yasa, ba wai abin da yasa din zan gaya maka ba, bara mu huce. An fahimce ni? A daidai ina na tsaya ne? Ta matso a rahi makalla, a rahi makalla, ashe kuna bi na. Ya guntsurwa ya fesa wa sai na ajiya. Kun san wato in kana son ka ga yadda ake tashrifi annabi ne. Kun ga wannan feshin? In ma da wani shaidani wannan ajiyar zuciyar da za ta kore su. In an fesa ma ruwa ba ko? To in ma da akwai ballantana babu, inda wata kuskunda, inda wata ko menene annabi ya canza shi, ko ba haka ba ne ba? Albarka kuma ya fesa ta ba hali shi kenan. Fesa ma Imam Ali, fesa ma na Fatima. Kawai mai hadisin yake ina ganin gashin su ruwan yana ɗiga. An fahimta? Yake Allah ya haɗa mun kanku, Allah ya muku albarka, Allah ya fitar da 'ya'ya masu albarka a cikin. Ya koma ya ja ƙofar ya kulle, shikenan. Yana kullewa sai na Fatima ta sakko, sai ta riƙe kafan Imam Ali, ta ce ya ibni anna Rasulullah, yanzu na zama mallakin ka, umarni da hannu ya da in na yi ba daidai ba ka gyara min. Sai ya faɗo daga kawai ya ce ya ibni Rasulullah, wani ni da yi wa 'yar annabi? Kun ji yadda ake yi a gidan wayanda suka samu reno gidan annabta. Sun zauna rayuwa mai daɗi. Na Fatima cikin biyayyar aure kamar yadda annabi ya koya mata cewa ya Fatima ki sani ba komai bayan yardar Allah da ta miji, ba komai bayan me? Shikenan kawai, shikenan kawai. A Fatima fa annabi ke gaya haka. Saurawa ce a mata ta rage. Ya kai yana da buƙatar mu samar da orientation ma matanmu ko don su huce lafiya. Ta yi hidima malam, sai da ta kai hannunta na kanta kamar 'yar annabta, kamar 'yar annabta, hannu na kanta kamar 'yar annabi Muhammadu. Saura 'yar ta rage. Amma ba ku sani ba, kamar yadda ɗazu nake ba ku, a wajen ubudiyya annabi ya fi kowa faɗuwa gaban Allah. Saboda haka shi abin da yasa annabi ya bar ta wannan aikin, saboda darajar mace dukanta a cikin wannan aikin auren take, ba ta da wata daraja bayan wannan. Kisar da annabi ya tambayi maza me yafi dacewa da mata ma'arufiya ce, ko ba haka ba ne ba? Sai na Ali ya tambayi na Fatima, ta ga ba ta zauna a gidanta ta yi hidima shi ne.
Kuma zuwa ya ce ina ta je ce gun faɗo ya dama na sai ta kaɗai ta sani.
La ilaha illallah.
Hidima ma aiki tukuru. An sa aiki ya fara yawa, an haifi yaya ko aiki ya fara yawa. Sai na Ali ya ce to tunda an je ko Tabuka ne ko an samo ya an samo bayi, ki je ki ce da annabi ya ba mu baiwa ta rinka taya miki aiki. Ta kasa zuwa, suka tafi tare, ta je sai na Ali ya faɗa ya ce to ke yar gidan annabta ce, ba zan baki baiwa ba, ki koma ki hidimar aure, dan shine yafi kamata da ke. Ba ba ta baiwar ba, ta je ta yi aiki ta share gida. Yar annabi Muhammad Ashe kam cikin share gida nan ɗaukaka take a gurin mace.
sallallahu alaihi wasallam.
Tunda haka ya annabi ya zaɓa mana na Fatima, inda bai san abin da yake sauka ci zai bata baiwar ta rinka yi. Ba wani kenan cinyewa kina wani hutu ya ɗauko miki ya aiki ke, to ke me za ki sama kenan?
Babu dukiya.
Malam daji. Me za ki sama kenan?
Babu.
Ina Fatima tana dake tana daka ta yi gurza. Wata rana ta zauna tana aikin sai bacci ya ɗauke ta daidai lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya turo wani sahabi ya kira mai Sayyidina Ali. Shi sahabin abin da fa ya gani yake faɗa ko yace kawai ina sai na ga shara tana yin kanta da kanta.
La ilaha illallah.
Eh, na ga dutsen nika yana nika kansa da kansa, abinci yana ɗora kansa da kansa, yana dafa kansa da kansa, ya zubo kansa ya zo gaban sai da ya tsaya yana jira ta farka ta ci. Shi abin da ya gani kenan, amma ainihin abin da yake faɗuwa mala'iku ne suke wannan aikin. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bata tasbihi. Wannan tasbihi da muke ai ya tafi hali ne, shi yasa baya ji. Na gode Sharif da baka ji kiran nan ba, a hali ake ai. Yawwa, a hali ake, na gode wallahi, na ji daɗi. Ga fa fitila ma tana haska amma bai gani. Wato sai annabi ya bata wannan tasbihin da muke bayan sallah. Subhanallahi 33, ai tasbihu zahra sunansa. Annabi ne ya bata subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Ku nakalta wa matan ku aikin gida ba zai rinda musu wahala ba. Wannan laƙani ne da gawa. To wani ma yakan ba da laƙani ya yi ballan ta naman zan Allah. To haka tana yin wannan kawai mala'iku suke zuwa su rinka mata kuma. Daga cikin mai kai a gidan aure wanda ya isa ya zama abin misali shine wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi shine wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum. Ku yi haƙuri saura minti biyar, minti biyar ɗin tana cika zan tsaya ko ba a gama ba a dini ba shi. Me ya faru? Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein ba su da lafiya. Ba su da lafiya sai dai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zama ya saba zuwa ya gaishe su. Ba ai wannan nuna mana yadda abin yake ne ko ba haka bane? Ba na Fatima ba wanda ya kai annabi, amma a gurinsa ake koyan me ya kamata a yi, ko ba haka bane? Ya girmama mana annabawa daidai su haka ya kamata mu tsaya, ko ya girmama mana sahabbai daidai su haka nan, ya girmama mana ƴaƴansa daidai su duka nan ya kamata mu tsaya. Da gwargwadon aiki malaman usulul fiqh su suke ware wace sunna ce ta wata, ko ba haka bane ba? Nawafilu duka nawafilu ne na sallah ko, amma kun san ba kamar shafa'i da wata, ko ba haka bane? Ya aka gane ta yadda annabi ya ba su muhimmanci, ko ba haka bane? Daga ita sai walha, daga ita kuma sai wayannan da ake biyu kaza biyu kaza, sai kuma wasun su, ko ba haka bane ba? Yawwa, wayannan su aka ga annabi ya akkada. Banda misali abin da yake duka abin da yake cikin dare sunan shi shafa'i da wuta, an gane? Dukkan su biyu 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 ne, dukkan su sunan su shafa'i. Wal witr sai ka cika 13 ko 7 ya sheki biyar duka ko kaza, duk sabanin hadisi. Ba nan nake son in tsaya ba, wani gurin nake son. Wani da yi mana dama da annabi Muhammad ya zo gaishe su, sai na Ali yake cewa ya Rasulullah, in dai yaran nan kam suka warke, ni na yi bakancin zan yi azumi uku. Ma Allah bakance. Fashafa ya washe gari kam sai suka warke. Shi kenan wata washe gari sai na Ali ya ce a to shi kenan azumi ni ya waje ba kaina, kun san bakance wajibi. Sai na faɗi mutu ce ya dan miji na ba zan baka kai azumin nan kai kadai ba, to zan taya ka. Yara suka ce a ya abata ya umma za mu taya ku.
Me wata ta zo gidan zama ta ce mu za mu taya. Yanzu ka ɗau azumi washe gari. Shi kuma Allah yana son ya yi imtihani, in su Fatima ma ana musu kai waye kai. Eh? Ah, to shi kenan. Me isa Allah bai turo miskinin tun kafin a zo shan ruwan ba sai daidai shan ruwa? An kawo abincin shan ruwan kuma shi kenan ba wani, ba irin gidanmu bane yanzu akwai a suto, akwai a kanti, akwai a kaza a kaza. Ku kalli abin da kyau. Shi kenan abincin. Kuma da shi za a buɗe baki, kuma shine sahur. A gidan annabta, a gidan ƴaƴan annabta. Gawai sun sa za su fara ci sai miskini, assalamu alaikum ya ahla baiti rasulullah. Ni miskini ne ban da abin da zan ci, kawai sai Imam Ali ya tsaya. Sai kowa ya tsaya. Sai shiru. Sai ya kalli nan na faɗi mai ce ma ra'ayuki ya ibnata rasulullah. Me ra'ayinki ya yar annabi? Sai ta ce ra'ayuka ya ra'ayuka ra'ayi ya ibni ammi rasulullah. Ra'ayinka ra'ayina ne. Sai to a basu, ta ce la ba ba, ta ce ta mata ya ka azumi kuma wani to wallahi sai dai ka ba ko ba haka wani yanzu wallahi sai dai ka ba da taka mata ya ka azumi kuma ka zo ka je wani a wani kawai ta ce haka ra'ayuka ra'ayi ya ibni ammi rasul. Kun ji maganganun da suke mana. Ma ra'ayuki ya ibnata rasul, ra'ayuka ra'ayi ya ibni ammi. Haka washe gari aka ƙara suka bazarce da azumi. Washe gari ya timi ya zo, aka ƙara yin haka. Washe gari asiri ya zo, suna bawa asirin mala'ika Jibril yana dira gidan annabi ka gaya musu wa yut'imuna ta'ama ala hubbi miskinan wa yatiman innama nut'imukum. Allah ya san dai shi suke yi. Kai ka taɓa jin wani aiki da aka yi annabi Allah ya shaide innama nut'imukum li wajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To alhamdulillah nan za mu kwana. Mun ci awa ɗayan mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai ragowa, akwai ragowar rayuwa, akwai manƙaba, akwai ƴaƴa, akwai fadaloli da abin da ya ce ku bi mu bashi. Ba mu son a kosa saboda da'awa khairul kalami ma qalla wa dalla, kada ya zama tun ana shauƙi kuma a sauka, ko ba haka bane, sai zama atifar bata nan. Awa ɗayan nan da na ɗauka ga ta kuma ta cika, saura sakan a 10 yanzu daidai. Allah ya mana albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya wa kowa bukatunsa. Sallallahu alaihi wasallam, baraka ala sayyidina wa alihi haka da subhana rabbika rabbil izzati, alhamdulillah rabbil alamin. To sai ai mana addu'a kuma shikenan sai a ci walima sai mu tashi. Na'am, kai za ka yi addu'a.